حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا إخواني في الإسلام. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin baiwarsa da ni'imarsa da yaddarsa ya dawo da mu wannan lokaci domin ci gaba da darasi da muke gabatarwa na haƙoƙin nan guda 10, wanda idan muna tare mun yi haƙƙi na Allah Tabaraka wa Ta'ala da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma haƙƙi na mahaifa, da haƙƙi na ƴaƴa, da haƙƙi na dangi. Muna cikin haƙƙi na ma'aurata, wanda mun faɗi muhimmancin aure da matsayinsa da kuma umarni da Allah ta'ala ya a game da zamantakewa na tsakanin mata da miji. To insha Allahu ta'ala yanzu za mu ɗora. Yana daga cikin haƙƙin mace akan mijinta, wato ciyarwa da shayarwa da kuma yi mata sutura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yana kan wanda aka aifa masa yaro, shine miji kenan, ciyar da wannan mata da yi mata sutura. Allah ya ɗora masa, amma da kyautatawa, ma'ana gwargwadon iyawarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wala hunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ciyar da su da shayar da su yana kanku. Sannan wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tambaye shi, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, ko ma haqqu zawjati ahadina alaihi. Abin yadda yake shine ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayanmu a kansa? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, tut'imaha an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci, wa taksuwaha idza tasaita, wa taksuha idza tasaita, ka mata sutura idan kuma ka yi sutura. Wala tadribil wajha wala tuqabbih, kada ka bugi fiska, kar ka gaya mata munanan maganganu. Wala tahjur illa fil bait, kar ka ƙaurace mata face sai a cikin ɗaki. A nan ciyarwa, shayarwa, sutura haƙƙin mata ne akan mijinta. Kamar yadda muka faɗa a baya, zalunci ne don matarka tana kasuwa ko tana sana'a ko ma'aikaciya ce tana karɓan albashi, ka bar mata suturanta a kanta, abincinta a kanta. Bari ma wani sai ya ce da ita da yaranta duka ya tuɓe ya bar mata. Kuskure ne.
Zalunci ne. Shari'ar Musulunci duk arzikin mace ba a ɗora mata ciyar da kanta a kanta ba, balle ka haɗa hada ‘ya'yanka ka ce ita za ta ciyar da su. Ba a ɗora mata yi wa kanta sutura ba, balle ka haɗa da ‘ya'yanta ka ce duka ita za ta yi musu. Don haka a kanka yake kai miji, kai baban yara, duk abin da ta mallaka kai ne mijinta, kuma kai ne maɗaukaki a kanta, kuma ɗawainiyanta a kanka yake. Allah ya mana jagora. Ta yiwu a samu mutumin da matarsa ta wuce ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, tunda a shari'ar Musulunci ba a wuce mata huɗu. To haƙƙin kowace ne a cikin matan nasa ya daidaita tsakaninsu, ya musu adalci, da ita da abokiyar zamanta, maƙwabciyarta, wacce Allah ya haɗa zamansu tare, ya ainihin yi adalci wurin ciyarwa, ya daidaita su wurin ciyarwa. Kar ya ba wa wannan abin da zai ishe ta, waccar kuma ya hana ta abin da zai ishe ta. Ko wurin zama, ya ba wannan kyakkyawan wurin zama, waccar ya barta a mummunan wurin zama. Ko rabon kwana, waccar ita da bata da kwana sai wuni, ko a ɗauki kwanan waccar a kai wa waccar. Haƙƙinsu ne ka yi adalci a tsakaninsu. Duk abin da za a iya samun ikon daidaito a yi adalci a tsakaninsu, to a yi, domin karkata ga wasu sashi a bar wasu zunubi ne mai girman gaske, wanda ake kiransa kaba'ira. Kuma kaba'ira daga cikin alamun da ake gane shi shine abin da wanda ya aikata shi za a ce ga haddi da za a masa. Misali zina ko sata ko shan giya ko ƙazafi, duk yana da haddi. Wanda ya zina bai taɓa aure ba, bulala. Waɗanda suka taɓa aure, rajamu, a jefe su har sai in sun mutu. Wanda ya sha giya, bulala. Wanda ya sata, yanke hannunsa. Wanda ya ƙazafi, bulala. Wannan alama ce da ke nuna aikin nan kaba'ira ne. Ko abin da akwai tsinuwa a ciki, kamar misali shan giya. Allah ya tsine wa giya da mai sai da ita, da mai tura ta, da mai ɗaukar ta har zuwa ƙarshe. Ashe kenan shan giya ko sai da giya ko ɗaukan giya dakonta, ashe duka kaba'ira ne. Ko hushin Allah, ƙarya kaba'ira ce, domin a waɗanda za su yi li'ani tsakaninsu, mutumin da ya jefi matarsa da cewa ya ganta tana alfasha, ko kuma ciki take da shi ya ce ba nasa ba ne, ita ko ta ƙaryata, suka zo suka yi tsinuwa, to shi daga ƙarshe zai ce idan ƙarya yake Allah ya tsine masa. Ita kuma ta ce in gaskiya ya faɗa, ita ne take ƙarya, Allah ya hushi da ita. Ashe ƙarya kaba'ira ce. Ko abin da za a ce sakamakon wanda ke yinsa zai tafi wuta, kaman kisan kai. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Ashe kisan kai kaba'ira ce. To waɗannan daga cikin alamu ne na kaba'ira. To haka nan mutum ya fifita waɗansu mata akan waɗansu, ko ya fifita wata mata akan waɗansu a abin da za a iya yin adalci a kansa, to wannan kaba'ira ce, banda abin da ba za a iya yin adalci a kansa ba.
Domin akwai abin da ba za a iya yin adalci a kansa ba, za mu zo kansa. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, a hadithi da aka samu Abu Dawud da Turmuzi, Allah ya musu rahama, da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito shi, wanda hadithin nan mai rauni ne, da'ifi ne, wanda ke cewa man kana lahum ra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il. Cewa wanda ke da mata biyu, ma'ana ba ya tsaya biyu kaɗai ba, wanda ke da matar da ta wuce ɗaya, sai ya karkata zuwa ga ɗaya ya bar ɗaya, zai zo ranar ƙiyama ɓangaren jikinsa a karkace, ma'ana zai zo kaman wanda sashin jikinsa a shanye yake. Wannan ana kawo shi ta wurin tsoratarwa. Zai shiga cikin babi na tsoratarwa a abin da mutum zai iya yin adalci kenan. Don haka kowa ya yi ƙoƙari, matar da take ƙoƙarin ta karkata mijinta ya dawo gare ta ya bar sauran mata, ba sonsa take ba, kuma ba so take ya gama lafiya ba, kuma ranar ƙiyama ba so take ya tashi cikin adilai ba. Kuma ma mecece ma rayuwar da za ki yi ƙoƙari sai kin karkatar da mijinki ya banzatar da matansa? Wane jin daɗi ne a tattare da ke? Domin wata ba ta samun irin wannan ba da tsagoron biyayya da kyautatawa take yi ba, a shiga take yi hanyar tsafi, wal iyadu billah. Da ki mutu kina mai aikata tsafi, gwamma dama a ce ma barinki akai, domin shirka ce. Kuma duk wacce ta mutu ko duk wanda ya mutu yana shirka, Allah baya yafe masa. To yau wace irin rayuwa ce mai daɗi me ke ga mijin da za ki iya ratsewa ki bar imaninki, ki zubar da shi, ki barar da shi, ki koma cikin wuta ki dawwama? Me ma ke ga duniyar gaba ɗaya in an baki ita an ce kin fi kowa jin daɗi a duniya, sai me? Zai hana ki rashin lafiya, zai hana ki tsufa, zai hana ki ga abin da kike so baki samu ba. Duka ko ɗaya ba abin da za a ce cikin waɗanda aka faɗa sun koru gare ki, ko kin fi kowa jin daɗi. Kuma ko mijin akai yake ajiye ke na yawo da ke, wata rana sai kin faɗo ko matacciya ko ya faɗi matacce. Don haka matar da ke ƙoƙarin karkatar da mijinta domin ya yi fatali da sauran mata, to ki sani cewa Allah na dakonki. Inna rabbaka rabil mirsad, Ubangijinki yana madakata. In ke baki fasa ba, shi ko ba zai fasa ba, shi da ya halicce ki ya hana ki wannan aikin, kika yadda kika yi, yana nan. Lafiyarki, aure ibada ce. Kowa Allah ya kaddara masa matan da zai aura. Ko duk duniyan nan zaki haɗa su taimake ki bisa auren da Allah ya kaddara wa mijinki, sai kun kasa sai yayi. Kuma ki ratse duk tsafin da zaki, sai abincinta ya ƙare a gidan, baki isa da ke da sauran waɗanda za su yi ku gagari Allah ba akan rubutun da ya yi. Abincinta sai in ya ƙare a gidan. Duk imaninki ki ɓarar da shi. A yi ta yin ƙulle-ƙullen da za a yi sai in abincinta ya ƙare.
In ko abincinta ya ƙare, da kina kwance ɗakinki ba inda kika je ko sai kin ga sun rabu. Don haka ke asara goma da goma ta same ki. Ba ki iya yin abin da Allah bai yi ba, ga kin barar da imaninki a karin banza. Ta yi mijinki ba shi fi kowa kyau ba a garinku. Ta yi mijinki ba shi fi kowa arziki ba a garinku. Ta yi ba fi shi fi kowa matsayi da martaba ba a garinku. To menene na ha sai kin saba wa ubangijinki da ya halicce ki, wai don mijinki ya dawo gare ki, ko wai don ya muna nawa abokiyar zamanki? Allah ya sauwaka. Don haka karkata ga wata mace ya bar wata zunubi ne mai girman gaske. Amma ga abin da mutum ba zai iya ba, bai da ikonsa, ya fi ƙarfinsa wannan, to wannan babu zunubi a kansa, don ba ikonsa ba ne, bai da mallakan abin. Abin da ke tabbatar da wannan, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka a Suratun Nisa aya ta 129. Allah ke gaya manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke mabiyansa, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa ba za ku iya ba ku daidaita tsakanin ma'aurata matayenku a ɓangaren soyayya, don ba ku ne mai mallakarsa ba, Allah shi ne mai sanya soyayya, a hannun Allah yake. Ko da kuna son ku daidaita ba za ku iya ba. Walau harastum, ko da kuna kwaɗaituwa bisa ku yi haka ba za ku iya ba. Amma sai Allah ya ce to ga doka, fala tamilu kullal maili, kar ka yi karkata dukkan karkata, ka koma ga wacce ka bar wannan, fatadharuha kal mu'allaqa, sai ku karkata ku bar su kamar ratayayya ko ratayayyun mata, kamar waɗanda ba su da miji. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya samu abin da zai kasa tsakanin matansa sai ya zo ya kasa, ya yi adalci, ya raba musu. Sai ce Allahumma hadha qasmi, Allahumma hadha qasmi fima amliku. Ya Allah, wannan shine rabona, shine kaso da zan iya yi tsakanin matana ga abin da nake iya mallakansa in yi adalci a tsakaninsu. Fala talumni fi ma tamliku wala amliku. Ya Allah, kar ka zarge ni, kar ka kama ni ga abin da ya Allah kai kake mallakansa, ni bani da mallakansa. Mallakanka ne ya Allah, ban da mallakansa, ya Allah kar ka kama ni a kansa. Wannan shi ma hadithi da'ifi ne, amma a babi na tsoratarwa ana amfani da shi. To za mu ɗan tafi hutu na ɗan gajeren lokaci, sannan za mu dawo daga baya mu ɗora insha Allah ta'ala.